Wallahi billahi, mun yi wani case, miji ne mai kyankyami, akan kuda auren ta ya mutu. Akan kuda auren ta ya mutu. Kun san me ya faru? Ta ɗauko kwano. Zan gaya muku cases guda biyu da muke copying wrong. Ki kashe kanki. Shi yasa na ce uwar ma ba tarbiyya ba ne da ita, balle yayan musu tarbiyya. Baki san kishi ba, baki san gyara miji ba, baki san rayuwar ba, shi yasa kike ɗebo wayar ki barar.
Zamantakewar aure abu ce da take buƙatar mu mai da hankali domin fahimtar inda ta mai da gaba. Kuma zamantakewa kafin a yi aure da fahimtar juna kafin a yi aure shine yake taimakawa domin sanin halayyar juna da kuma abin da ka iya zuwa ya dawo na abin da zai iya haddasar da matsala bayan aure. A cikin wannan bidiyo za ku ji yadda ake yin bayani yadda ƙuda ya raba auren zamantakewar aure tsakanin ma'aurata. Hakan ya jawo bayan, ko in ce ya biyo bayan rashin fahimtar juna da yake ya fara kasancewa tun kafin auren. Sanin kanmu ne cewa kowane irin namiji da irin rayuwarsa, haka kowace irin mace da irin rayuwarta. Hakan ya kamata ya zamo abin da zai zamo tsani ga ma'aurata na su fahimci menene abin da ka iya zama illa tsakaninsu a ɓangaren zamantakewa, domin kiyayewa da inganta zamantakewar su ta aure. Saurari wannan faifan bidiyo domin ka amfana ko kuma ki amfana ko kuma gaba ɗaya mu amfana ta yadda za mu inganta kuma mu gyara zamantakewar mu ta yau da kullum.
Wallahi billahi, mun yi wani case, miji ne mai kyankyami, akan kuda auren ta ya mutu. Akan kuda auren ta ya mutu. Kun san me ya faru? Ta ɗauko kwano. Zan gaya muku cases guda biyu da muke copying wrong. Ki kashe kanki. Shi yasa na ce uwar ma ba tarbiyya ba ne da ita, balle yayan musu tarbiyya. Baki san gyara miji ba, baki san rayuwar ba, shi yasa kike ɗebo wayar ki barar. Abokin shi ya dawo, ta je ta ɗaure kwano ta kawo, sai ga ta dan daɗe. Ya bi ta ya je ya duba me, sai ga kuda a cikin ruwan da take ɗaure wanke wanken. Wannan kudan ne ya daina cin abincinta. Aka yi shekara, ya ce sai dai ya zo ya auro wata mata ta baya ci. Sai ya faɗa gaskiya, ya ce wallahi in dai za ta iya zama haka ta zauna, amma in abinci ne ba zai iya cin abincinta ba. Kuma wannan auren ya mutu. Wannan kuma ana anko, ni na san mijina, na san ƙarfinsa. ‘Ya'yanki kullum suna yawon bin anko, da wannan ake ɓata mana ‘ya'ya. Ke ba ki da ƙarfin anko, amma ‘ya'yanki duk sai ta yi anko 10. Ki je wata ran ki satan kuɗin mahaifin, wata ran ta je ta yi zina, dole don a ce yarki ne. Na menene? Me ya zafi? Wannan matan nurses ne dukansu. Aka fito da exclusive, lokacin exclusive yana irin 80 something ma, bana mantawa. Aka fito da exclusive, aka ce za a yi zani. Bayan an kawo exclusive za a yi zani, sai ita ɗayan matan da fariya ta ce in Allah da ni gobe zan kawo wannan zani. Ta ce gobe ile ko gobe, sai ga ta da zani da gaske. Ha, wancan sai ta tambaye ta, ku ji irin wawanci mata irin ni mijina daban, kun gane, ni mijina daban, gashi a zaune. Tun da nake a rayuwa ni bana ɗaukan bashi in ce ya biya mun, bana yi. Na rantse muku da Allah ni bana yi. Gashi a zaune, in ɗauki bashi in ce wai miji ya biya mun bashi don na ga ƙawa ta yi ko ƴar uwata ta yi, ban isa ba. Domin idan na ɗora mishi abin da ba zai iya ba, na yi wa kaina. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan matar da ta tashi, kun samu da ta yi, ta ce ke kin san mijinki, mijinki daban, mijina daban, ni me yasa zan bi hidiman mijinki don menene? Sai ta je ita ma ta je ta ce wallahi baragi. Sai ta ya tambaye ta me yasa, ya kike kika? Ta ce ai ni ina son abu a wurin mijina sai in hana shi mu'amala. Eh, kuma sun saba haka, mijinta ne, ita system ɗinta kenan, ta saba. Kun gane, sun riga sun saba, ya saba mata, ta iya. So da ta zo wannan sai ta ce ita ma bari ta gwada. Ta tafi da ta gwada, sai da ta shekara 2 ba mu'amala. Ran da ya auro wata kuma ya danna mata saki. Baki gani ba? Saboda ke baki da hankali, duk abin da aka kawo ne. Ni na ga wanda ta zo, ba gashi nan muna da wayoyin ba, ba gasu ba. Abinci ki zauna kina tura asiri. Na sani wata rana ina bashi labari, an bashi award wata rana. Hotonsa na ɗauka na sa. Tun daga ranar na daina. In kika duba ni ba na sa ba status. Na daina. Mijina is so special, ba na wasa da shi, ba zan iya ba. Wallahi ba kishin wasa ba ne da ni, ba zan iya ba. Da gaske nake faɗa, ya sani ba zan iya ba. Duk wanda ta sani za ta gaya miki da I'm speaking from my heart. Na ɗauki hoton shi kawai sai na sa a DP ɗina. Na gama lectures a Gwallameji, Federal Poly Bauchi, zan je Gombe, ina da wani lectures mota na jira na. Fitan da zan yi, sai kawai sai wata ta ce mun, Dan ta in salamu alaikum, Malama Juwairiya ne. Nace eh. Ta ce, dan Allah, wanda kika sa a DP-n ki nan, kawun ki ne ko dan wanki ne? Wallahi ya kwanta min, na son shi. Ba sani ba, wallahi ba sani ba, wallahi ba sani ba. Kun san abin da ya faru? Ban ce mata in ba, ban ce in ba, sai na samu wuri na zauna, sai na cire shi. Tun daga ranar ban ƙara ba. Ai dan ba ƙara. Abin da nake so in bada misali a nan shine, ya siya miki gold, kin sa status. Annabi sallallahu alaihi ya ja mana kunne game da ido da baki. Haka ne? Ya ja mana kunne game da ido da baki. Abincin gidanki kin cikin sa status, wa zaki gwadawa? Kashi ne a cikin ki, kashi ne a ciki na, duk za mu je bayan gida, wa zaki gwadawa? Wataƙila ni da nake cin masara, fata ta ta fita ki kyau. Idan muka fito, wataƙila na fiki ƙarfi. Ki gama shan AC ki sha rana na, wataƙila bai wanda Allah ya mun bai miki ba. Me na nuna wa status? Don in gaya wa mutane cewa ina musu izgili cewa su basu ci ba. Ki ɗauki riga ki sa, ki je ki duba 'yan cyber security su gaya miki. Ƴaƴanmu yau a inda suke nema kenan, a sa hotonsu sun fi 1000. Ki je ki duba, cirewa ake yi. Muna ganewa? Cire hoton ake yi. Wallahi ayi amfani da kan. Amma sa ki masu blue film ɗin nan su ɗauki wuyan yarki su haɗa shi da jikin wata, na rantse miki da Allah ayi blue film da shi. Wallahi billahi, haka ake blue film da shi. Yau ba shi ne ba? Ko ba shi ba ne? Ƴaƴanmu yanzu, mace ta ɗaga ido ta kalli mijinta, ta gaya masa cewa ni da ganin na ni a gidanmu bana girki, bana girki. Yau wanke wanke, gobe wanke wanke, jibi wanke wanke, gata wanke wanke. Ni akwai wanda ta tambaye ni, ruwa ne babu a gidansu, za a ɗiba daga ƙasa a kai sama toilet. Sai mijinta ya shiga toilet ya ce mata, kawo min ruwa, ya kawo mishi ba. Da aka gama bata kawo mishi ruwa ba. Kun san abin da ya faru? Kun sani? Sai ya ce tun da baki kawo, je ki ɗebo ruwa ki kawo mu. Sai ta kira ni, hakki na ne ko hakkin shi ɗebo ruwa? Kun ji rashin wahalalliyar ƙarshe, ba san aure ba ai ba san aure ba ne. Kun gane? Shi yasa ya bada misali, an ɗaura, an ɗaura, na zama matan wane, an ɗaura. Idan kika fara zuba kuka, kuka nawa ya sa ni shi? Kuka nawa? Kuka nawa? A gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yi kuka ba? Ke wace ce ba za ki kuka ba? Ni wace ce ba zan yi kuka? Amma za a yi kukan, a share, mu kore shedan, an jima mu ci gaba da zama. Ya bani haƙuri, ba shi haƙuri, mu ci gaba da zama. Wannan shine rayuwa. Ƴaƴanmu mu koya musu tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya ba wa malam ƙarfin ciyar da iyalansa halal, shayar da su halal, da musu sutura na halal. Allah Ubangiji ya bata nono mai tsafta da za ta ciyar da yaranta. Allah ya bata ikon yi masa tarbiyya, tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Tarbiyya, ki sani cewa in za a yi wa yaro tarbiyya, yaro yana ciki, numfashin uwa da yake ciki shine numfashin ɗa. Idan uwa ce mai zage-zage, haka ɗanki zai ta zage-zage tun daga ciki. Idan uwa ce mai fitsara, haka zai yi. Haka nono, idan aka zo zaki shayar da nono, mun ji Hausa suna cewa ya gado a mama. Da gaske ne, wallahi da gaske ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ƴaƴa suna gado a maman uwa, da gaske ne. Muna ganewa? Duk halayenki na sata, na bin bokaye, na waye waye, ana gado a bakin nonon uwa. Zaki ba wa yaro nono, bismillah, ki share nono. Yana shan nonon, kina masa dariya da fara, wannan fara yana zaune a zuciyarsa. Kina bismillah. A wani zaki wa yaro ya tashi daga bacci, zaki si inda ake yin nan ko haka ake yi ko? Sai ki ce la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kin zo zaki wa yaro bacci, a zai kwanta, a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, a shafa wa yaro. Haka ne, ki sa karatun Qur'ani. Da yamma akwai wata aljana da fatan wanda ne uwar jariri ko kina ji na? Da yamma akwai wata aljana wanda ake kiranta Ummu Sabiyan, sunanta kenan uwar yaya. Ummu Sabiyan sunanta, uwar yaya. Muna ganewa? Aljana ce, idan ta fito da almuru, shi yasa iyayenmu na da, akwai iyayenmu a nan, kakanninmu suna zaune a hall ɗin nan. Idan kika gani, wa yake cin? Namiji ma baya cin abincin almuru ai. A dafa miki abinci, a dafa mishi abinci da almuru ya ci, ba zai ci ba. A lokacin aljanu ne ba a ci, ko da gaske ne. Ke ko kin ɗauki jariri kin maka a nan, ga goyo ma an daina yi. Ki goya yaro da majanyi, ki sa hijabi, an daina yin sa. Sai ki ganta wai ta yar gaye tana kwas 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 kwas. Bata zo gida ba sai ƙarfe 8 tana dafa Indomie, Semovita in ta tuka tuwon masara kafin awa 2 ya lalace. Ba za a iya ci ba. Miya yanzu kika san kina cin magani daga onga sai onga. Wai ita mata. To wannan Ummu Sabiyan din da yamma idan ta zo tana shafan yara, shi yasa ake so kowane gida a samu aitu shifa.
Ruwa ko na sama, yanzu an fara ruwa, tare ruwan sama, nemo Ayatu Shifa ki tufa ki ajiye. Yaran ki sun tashi da sassafe ba su sha komai ba, ki ɗeba ruwan nan ki yi bismillah ki ba su su sha. Da yamman za su tafi, in za su tafi sallah da magariba, ki kira su ki sake ba su su sha. Idan aljanan ta kama su, da izinin Ubangiji, don Ayatu Shifa za ta sake su. Mun gane wannan? Zuwa za a yi tambaya ai. Mun gane wannan? Sai za ta sake su. Ki nemo zuma, ki sa garin habbatu sauda ciki, a tofa Ayatu Shifa, ki riga ba yaran ki. Ke ma ki riƙa sha, zai ƙara miki ni'ima da lafiya. Mun gane wannan? Zai ƙara miki ni'ima. A matsayin ki na 'ya mace, da sassafe idan kika tashi, ki nemi glasses ɗin ruwa kamar wannan, glasses biyu na ruwan zafi guda biyu ki sha. Zai sa fuskar ba zufan nan da yake fito a jikinki, wannan zufan da yake tsutsufowa yana buɗe ƙofofin gashi, zaki ga fuskan ki yana wal wal wal, fuskan ki yayi kyau. Mun gane wannan? Zai yana hana warin baki. Mun gane wannan? Yana sa fata ta yi kyau, ko inan ki yayi kyau. Muna ganewa? Ya wanke miki oda, ya wanke bladder. Ki je ki fitsari, ki ganki nan da nan kina koran fitsari, kina fitsari. Muna gane abin da nake nufi? Zaki zai taimake ki. Ƴaƴanki idan suka tashi da safe, ki zamanto mai killace yara. Wani namijin baya so ya dawo gida saboda yaran shi da datti, wannan da majina, wannan ba a yi mishi kaciya ba, wando na aka ba ba ta dawo ne datti. To irin wannan matan, an zo kwanciya da ke, hammata wari, kafa wari, ko ina wari. Kin danna kafa a bedsheet, ana ji kamar zai yanka bedsheet. Mijin ma baki kai mishi ruwan wanka ba, bai saba ba. Ta ya za a yi wannan? Akwai matsala. Mun gane wannan? Akwai matsala. Wannan topic ne ya cinye mana awa 1 ne. Wannan topic ya cinye mana awa. Muna ganewa? Topic ne ba irin wannan ba, sai wata rana idan kun shirya za mu zo mu yi maganar tarbiyya. Dole kawai mu kama nan, mu sake nan, mu kama nan, saboda a tattaɓo ne kawai. Mun gane? Shi yasa na ɗauki kyautatawan. Kin gane wannan? Yau ki koma gida, idan baki baki opportunity kika samu. Idan baki ba, wallahi ki yi, ki je ki koma wurin mijinki. Dan Allah ina roƙonka, idan da wani abu wanda na maka, wanda na sani da wanda ba sani ba, ka yafe mu. Ki canza taku daga ranan. Kun ga inda ake mutuwa yanzu? Kun ga inda ake mutuwa? Kuna gani? Kuna gani? Zai yana hana warin baki. Mun gane wannan? Yana sa fata ta yi kyau, ko inan ki yayi kyau. Muna ganewa? Ya wanke miki oda, ya wanke bladder. Ki je ki fitsari, ki ganki nan da nan kina koran fitsari, kina fitsari. Muna gane abin da nake nufi? Zaki zai taimake ki. Ƴaƴanki idan suka tashi da safe, ki zamanto mai killace yara. Wani namijin baya so ya dawo gida saboda yaran shi da datti, wannan da majina, wannan ba a yi mishi kaciya ba, wando na aka ba ba ta dawo ne datti. To irin wannan matan, an zo kwanciya da ke, hammata wari, kafa wari, ko ina wari. Kin danna kafa a bedsheet, ana ji kamar zai yanka bedsheet. Mijin ma baki kai mishi ruwan wanka ba, bai saba ba. Ta ya za a yi wannan? Akwai matsala. Mun gane wannan? Akwai matsala. Wannan topic ne ya cinye mana awa 1 ne. Wannan topic ya cinye mana awa. Muna ganewa? Topic ne ba irin wannan ba, sai wata rana idan kun shirya za mu zo mu yi maganar tarbiyya. Dole kawai mu kama nan, mu sake nan, mu kama nan, saboda a tattaɓo ne kawai. Mun gane? Shi yasa na ɗauki kyautatawan. Kin gane wannan? Yau ki koma gida, idan baki baki opportunity kika samu. Idan baki ba, wallahi ki yi, ki je ki koma wurin mijinki. Dan Allah ina roƙonka, idan da wani abu wanda na maka, wanda na sani da wanda ba sani ba, ka yafe mu. Ki canza taku daga ranan. Kun ga inda ake mutuwa yanzu? Kun ga inda ake mutuwa? Kuna gani? Kuna gani?